A wani saƙon da sarkin ƙasar na Maroko Muhammad na shida ya nemi ministan kula da lamuran addinin Ahmad Taufik ya karantawa al'ummar ƙasar. Sarkin da ya ce shi kaɗai zai yi layya a ƙasar a bana ya neme su da sakura da yin layyar saboda irin matsatsin tattalin arzikin da ake fuskanta da ma matsalar cimaka sakamakon farin da aka yi a ƙasar.
أن عيد الأضحى هو سنة مؤكدة مع الاستطاعة.
Ya ce kasancewar layya sunna ce mai ƙarfi ga wanda ke da ikon yi. Kasancewar kuma a yanzu ƙasar mu na fama da ƙarancin dabbobin da idan za mu cefa ne su mai layya da su, za mu fama da ƙarancin nama da cimaka a kasuwanninmu. Ina kira ga illahirin 'yan ƙasa ta da su jingine yin layya a bana. A madadin hakan, a matsayina na jagoransu kuma majibincin lamuransu, zan yanka raguna biyu, ɗaya a kaina, ɗaya kuma a madadin al'ummata, don koyi da kakana ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda bayan ya yanka raguna biyu ya ce ɗaya nasa ne, ɗaya kuma na al'ummarsa.
هذا لنفسي وهذا عن أمتي.
Ko da a zamanin Sarki Muhammad na biyar, wato mahaifin wannan sarkin, har sau uku ake soke yin layya a ƙasar, bayan da ƙasar Algeria da ke tsama da ƙasar ta Maroko ta dakatar da shigar da dabbobi zuwa ƙasar. Tuni dai aka fara samun takaddama kan wannan umarnin sarkin tsakanin malaman addinin musulunci a ƙasar. Sheikh Tamim Abdudda'im ya ce matakin da sarkin ya ɗauka ya dace da shari'ar musulunci.
الأضحية حتى ولو كانت واجبة.
Ya ce ita layya ko da a ce ma matsayinta a musulunci wajibi ne, to shugabanni kan iya soke yinta idan suka yi la'akari da matsalar da za ta iya jawowa, kamar na ƙarancin abinci ko gurɓatar muhallin da zai iya kawowa bazuwar cututtuka. Domin a koyaushe addinin musulunci yakan fifita kawar da abin da zai iya cutar da jama'a ne fiye da ƙoƙarin jawo musu abin da zai amfane su. Kamar yadda a tarihi khalifan musulunci Sayyidina Umar, saboda tsananin yunwar da aka yi ta fama da ita a zamaninsa, ya soke haddin yanke hannu ga barayi, domin yin hakan shi ya fi zamowa maslaha ga al'umma da ma ƙasa baki ɗaya.
من أجل مصلحة العباد والبلاد.
To sai dai a daura da haka, Sheikh Ahmad Bilhaz, wani fitaccen mai wa'azi a ƙasar, na ganin cewa masarautar ta wuce gona da iri dangane da wannan matakin da ya siffanta shi da wani ɗanyen hukunci.
هذه الشعيرة إذا كانت في استطاعة شي واحد.
Ya ce wannan wata ibada ce da a fari an ɗorawa ɗaiɗaiku ne, amma kuma za su iya haɗa gayya su yi watanda don samun ladanta. Ban ga dalilin da zai sa a soke ta ga dukkanin 'yan ƙasa ba, duk ko da cewa Allah ya fifita sashen su bisa sashe. Galibin 'yan ƙasar dai sun yi lale maraba da wannan dokar da suka ce za su aiwatar da ita sau da ƙafa, kamar yadda suka yi amana zai sauke musu nauyin basussukan da suka saba ci. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.